Wannan haɗin ana haɗawa ne a ba yara domin ƙwaƙwalansu ya buɗe wajen fahimtar karatu, ta yadda ake sha a tafasa a yi amfani da shi a sha da safe a ba yaro kafin ya ci komai. Duk wannan rashin gane karatu da fahimta da yake, in kuka haɗa wannan haɗin kuka ba yara, bi iznillahi rabbi ƙwaƙwalwar yaranku za ta buɗe garauriyar garau, kuma su fahimci karatun addini, su fahimci karatun zamani. Wannan shine abin da muke so. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shiryen shi na Tilawa TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za a tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. A riƙe mana lokaci, a yi mana uzuri. Allah ya mana albarka duk inda muke a duniya, muna ganin saƙonninku. Alhamdulillah. Matsala da ake ta tambaya akan rashin fahimtar karatu na yara, to akwai masu wasa a yaran. Ke uwa, kai uba, ku tsaya ku fahimci da yaranku sosai, ku ga irin wasan da suke yi sosai, a rage musu wasanni, a kuma ɗan rage musu aikace-aikace saboda samun ƙwaƙwalwarsu ta huta. Kamar yadda muka sani, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwaƙwalwar yara fa ɗanye take sharaf, kamar ka ɗauki abu ne kai zane a dutse, haka yara ƙwaƙwalwarsu take. Duk abin da aka sa musu zai tashi da shi. Ba wanda ya koya ma yaron shi yare, tashi ya ji kawai yana Hausa. Baba waye gaya mai, mama yaya waye, zan tafi zauna za ka ci. To ƙwaƙwalwar yaro. To saboda haka a taimaka musu domin su riƙa fahimtar karatu. So akwai manya ma da za ga sun jarabci da irin wannan, su ce suna karatu, suna nazari, duk ba sa ganewa. To su ma duk za su iya amfani da wannan abin da za mu faɗa domin so wankewar ƙwaƙwalwa da kuma fahimtar abubuwan da ake yi insha Allahu rabbi. Abin da nake so in magana a nan shine abubuwa ne guda biyar rak za ku haɗa, a riƙa tafasawa, ana tacewa, ana ba yara suna sha da safe da safe kafin su ci komai. Ya zamanto wannan haɗin shine abin karyawarsu da za su sa a cikinsu da farko. Haka babba ma zai iya yi. Waɗannan ababe ma ba su wahala ba ne, za ka iya nemo su ka aje su. Sannan haɗin za a ci gaba taraddada shi ne, a ta ci gaba, ba wai kawai za a yi sati ɗaya ko wata ɗaya a bari ba. Za a ci gaba da yi, ga lafiya da zai sa a jiki, sannan kuma ga fahimta da zai sa insha Allahu rabbi. Waɗannan ababe su ne kamar haka. Na farko akwai zuma, na biyu akwai abin da ake kira habbatus sauda, sai ruwa. Waɗannan abubuwa su za a samu. Ƙaramin yaro wanda za a haɗa mishi, zan haɗa haɗin sha ɗaya wanda za a sha lokaci ɗaya. Shine za a ɗibi garin habbatus sauda kaman kwata na ƙaramin cokali, half teaspoon to kwata, 1/4. Sai a ɗibi garin na'ana'a ko ganyen na'ana'a cokali ɗaya ƙarami, sai a sa a abin dafawa a dafa. Bacin an dafa an tace kamar shayi, sai a ɗibi zuma cokali ɗaya babba a sa, sai a ba yaro ya sha. Idan suna da yawa, kin dai ji kwantitin, to kin san adadin da za ki haɗa. Idan babba ne kuma zai ɗibi ƙaramin cokali na rabin ƙaramin cokali na habbatus sauda, ya ɗibi na'ana'a cokali ɗaya ko ganyen ne, sannan ya sa ruwa kofi ɗaya ya tafasa kamar shayi. In ya tafasa ya sauke, sai ya sa zuma cokali biyu ya mai da shi shayi. Zai ƙara lafiyar jiki. Akwai wasu cututtuka da dama na ƙwaƙwalwa da sauransu da jiki wanda kai ma baka san su ba. Wannan haɗin kai ko haka nan ka yi shi, za ka ji yadda za ka samu sauƙi a jikinka. Wasu abubuwa duk za ka neme su ka rasa, ka rasa me ya faru. To dama akwai wasu cututtukan da mu ba ma gane su, sai dai kawai idan an ba mutum magani yana yi sai ya fahimta, "Ah, na ji kaza, na ji kaza." To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon haɗawa. Babban matsala shine haɗawa. Dan Allah ku daure ku haɗa. In kun haɗa kun yi sar, kuma ku sanar ma da al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa, domin a gudu tare a tsira tare. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.